Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 13. Yau Tuesday ne wanda ya daidai da washe garin Juma'a za a kai Aya ɗakinta. Ganin yadda Ummi ta damu da rashin walwalarta, ga gidan kuma ana ta shirye-shiryen taron biki gobe. Ya sa Ummi barin duk abin da take ta shiga ɗakin. A kwance ta yi ta tana sana'ar tata da kallon tausayi ta bita kafin ta danne ta ce, "Aya, kukan kike yi har yanzu? Wai me ya sanya ba za ki yi haƙuri ba? Kina son wani ciwon ne ya shige ki ne?" Girgiza mata kai ta tashi da sauri. Sam idanunta idan ka kalle su ba za ka taɓa cewa tun asali suna da haske ba, saboda kukan da take kwana tana yi ya sanya sun koma wasu iri, kamar wanda ke fama da matsalar ciwon idanu. Goge hawayen da suke idonta ta yi da tasasshen muryarta take cewa, "Ummi, na daina." Ummin tana kallonta daga inda take ta ce, "Wace irin mutum ce ke Aya da ba za a miki magana sau ɗaya ba? Tun yaushe Iyami ke binki tana lallaɓa ki, amma kin takura kanki, sam kin hana kanki sukuni da walwala. Abin da ya faru idan har Allah ya tsara miki ƙaddarar ki a haka, ni ko Iyami ba mu da ikon canza miki. Ki yi addu'a ki gaya wa Allah damuwarki. Idan har babu alkhairi ko da an kai ki ne, sai ki ga wani dalili ya ɓullo da zai sa ba za ki zauna gidan ba. Amma kin ƙi jin maganar kowa, sai dai kullum ki yi ta aikin kuka. Idan kin kashe idanunki tun yanzu, ai kin ga kiyaye mutuwar tsaye ko? Daga yanzu bana son na sake maki magana. Ki tashi maza maza, kada ki ja abin da zai sa na ɓata miki rai. Ki wuce ki je a kitse maki kan nan naki, kuma ga mai lalle nan za ta zo ta yi maki. Kada ki dawo min ba a yi ko ɗaya daga abin da na faɗa ba." Gyaɗa mata kai Aya ta da sauri jikinta a sanyaye. Ta buɗe bakin ta ce, "To Ummi, dan Allah ki yafe min, ba zan sake ba insha Allah." Daga haka ta juya ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta nufo hanyar fita tana share idonta. Ummi da ke kallon ta duk sai jikinta yayi sanyi. Ta san idan magana ce ta tsakani da Allah ba a yi wa ‘yarta da ita kanta adalcin da ya kamata ba. To amma Iyami ta yi magana, ita kuma a duniya ba ta so ta yi abin da zai ja Iyami ta yi fushi. Shi ya sanya ta amsa a babu yanda za ta yi. A yanzu ba ta da wani zaɓi ne bayan ta yi wa ‘yarta addu'a akan Allah ya saɓa hali. Allah kuma ya dubi maraicinta kada ya sa ta fuskanci irin matsalar da ta yi going through. Da ƙyar ta iya danne zuciyarta ta bar Aya ta fita daga gidan zuwa can bayan layin su gidan uwani. Tana zuwa Zuwaira ta yi mata kitso ƙanana a kyakkyawan dogon baƙin gashin ta mai santsi irin na Fulani. Ana yi tana kuka kamar ƙaramar yarinya. A zahiri ka kalle ta zaka rantse kukan kitso take yi. Banda ummin ta yi mata magana, sam bata yi niyyar a yi mata komai ba, sai dai zuwa yanzu. A zuciyarta ta gama karewa akan al'amarin da ya tunkaro rayuwarta. Ba komai yake tada mata hankali ba a yanzu, sai ganin ta dole ake so a katse mata mafarkinta. Duk wani buri da ƙudurinta akan karatunta lokaci ɗaya ya fara neman rushewa. Har aka gama mata ƙunshi da kitso bata ƙara magana ba, sai hawayen da take sharewa lokaci-lokaci. Duk wanda ya san Aya tabbas zuwa yanzu ya gama fuskantar bata farin ciki da auren nan. Kawai dai ta yi biyayya ne ga mahaifiyarta da kakarta. Wuraren bayan sallar magarib ta sa kukan a cire mata lallen ta gaji. Haka aka cire mata bata bari ya kama ba, ta sa ruwa ta wanke shi tas. Da ake maganar za a sa mata gishirin ƙunshi yayi baƙi, sai kuma a yi mata zanen baƙin fulawa da dafaffen lallen. Tuni ta ɗauki hijab ɗinta ta yi waje tana kuka. Ganin haka duk kowa ya sama wa kansa lafiya aka bar ta ta tafi. Sosai take ba wa mutane tausayi saboda labarin komai ya fito garin. Ai kuwa Iya ta sha tsinuwa da zagi kuma tana kan sha ma, sai dai idan ba a tada maganar ba. Tana shigowa gida lokacin yayi daidai da dawowar su Iyami daga zuwa yi mata jere. Sai labarin yadda mutanen gidan suka dinga sintirin zuwa kallon kayanta ake yi. Masu gulma da wanda bakinsu ba zai iya shiru ba saboda hasada suna ta yadda magana da habaici. Iyami kam tunda ta nemi guri ta zauna bayan dawowarsu bata sake magana ba. Sosai jikinta ya sake yin sanyi ganin yadda uwar Amadu take jifarsa da kallon tsana mai cike da tsoratarwa. Sai dai bata fito fili ta faɗi abin da ke binne a zuciyarta ba saboda wannan ɗin da Iya ce masu. Ta rantse ta kuma akan ko da wasa Larai ta maganar a bakin aurenta ma ita da gidan sai dai a lahira idan ana iya sake ɗaura mata aure da Wada. Amma a nan duniya kuwa sai ta tabbatar idan ya sake ta, ta haramta mata sake ganin wani daga zuri'arta ko da kuwa 'ya'yan da ta haifa ne a gidan. Wannan dalilin ya sa ta yi shiru a babu yanda za ta yi, domin kamar zai zama abin kunya a ce da girmanta an sake ta. Sannan tun ba a kai ga maganar sakin ba, raba ta da Iya za ta yi da 'ya'yanta shine abin da ya fi tada mata hankali, musamman Amadu da yake babban wanda take ganin ya kawo ƙarfi yanzu, don ko tukunyarsu ta girki a yanzu ta fita kowane ɗaki a gidan. Sanadin aiki da ilimin da ya yi rayuwarsu ta fita daban. Dole ta sa ta kwantar da kanta, amma ba wai ta yi na'am da zancen auren ba ne ba.
Tana jiran wani dama ya samu da za ta yi amfani da shi wurin datse alaƙar da aka gina tun ba a je ko ina ba. Da safe tun da aka tashi a gidan da hidimar biki aka tashi. Mutane neighbors sai shigowa suke, ana girka manyan tukwane a wuta, ana dafa abincin biki. Tun da safen Ummi ta sa Aya ta wanka, sanda ta fito ta bata sababbin kaya ta sa. Atamfar ta sufa mai kyau, duk da fuskar ta babu alwala bare a yi maganar make up. Babu walwala bare a yi maganar make up. Amma hakan bai hana kyawun ta fitowa ba. Bayan ta gama shiryawa ne ta tsare ta a ɗaki ta ci abinci, duk da ba ta so. Duk wanda ya shigo gidan sai ya jimanta wa Iyami wanda ke murmura ne ta iya. Gidan biki da ake murna amma suna su sai ya koma gidan jaje. Jama'a ba su daina shige da fice a gidan ba, suna kawo abin arziki. Har zuwa yammaci gabanin almuru. Sanda aka fara shirin kai amarya, nan ne Aya ta sake birkicewa, jikinta ya ɗauki zafi. Sosai wani irin zazzaɓi ya sauko mata, ga ciwon kai mai tsanani da lokaci ɗaya suka yi mata kwaf ɗaya har da su amai. Tana yi tana kuka domin ta sadakar a yanzu dai babu abin da zai hana ta barin gidan. Ummin ta ma duk dauriyarta kasa zama tai har aka tafi da ita tana gidan. Iyami ma da ke ta ƙoƙarin danne zuciyarta ganin yadda ta yi laushi sosai ga rashin lafiyar da take yi. Da ƙyar ta danne kanta ta yi mata wanka ta shirya ta cikin tsadaddan lace ɗinta da ummin ta yi mata cikin kayan fitar biki. Da yake ba a kawo lefenta da sadaki ba har yau, duk da ba wasu kaya ake yi ba a al'adar garin. Suturar da za a sa ba sa wuce kala 10. Suna cikin ɗakin Iyami tana mata nasiha. Sannan ta gama sannan ta kalli Uwani da ke zaune ɗakin za su kai Aya ta ce, "Uwani ga ta nan za ku iya tafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya shalele." Kuka Aya take yi mai cin rai da ban tausayi. A haka Uwani ta zo ta kama ta ta miƙe tsaye tana kukan tana kiran umminta. Uwani ta goya ta suka fita gida. Yayin da sauran 'yan rakiyar amarya suke biye da su suna waƙe-waƙe irin na ɗaukar amarya kamar yadda yake al'adarsu. Waƙe-waƙe ke tashi duk inda suka bi irin na ɗaukar amarya da kuma al'adar Hausawa na gargajiya tun tsawon shekarun da suka gabata, zamanin iyaye da kakanni. Yara da manya suna biye da su, wasu na ba da amshi, wasu suna jan baitin waƙen har suka iso. Muryoyi da waƙoƙin ne ya sa jama'ar gidan fitowa ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka yi cirko-cirko suna jira a tsakar gida. Yara yaran da suka yo masu rakiya suka fara shigowa, sannan Uwani ta goyo amarya a kusan ƙarshe-ƙarshe ita da wasu fiyu tsofaffi daga dangi na nesa da suka samu halartar bikin. Ɗakin iya aka fara wucewa da Aya a matsayinta na shugabar gidan domin damƙa amanarta a hannunta. Iya na zaune ɗaki tare da aminiyarta ta sallah suna hirar bikin. Tana sanar mata matsalar da ake ciki ƙasa-ƙasa cikin sigar gulma. Idan ka ga yadda Iya ta sha ado cikin sabuwar atamfarta, za ka rantse sallar Idi ce ta yi. Saboda Iya irin mutanen nan ne da Allah ya yi su ba sa kwalliya sai sallah ko bikin. Sannan kuma uwa uba su ba kyau ba. Idan sun yi kwalliya ma ba ta amsar jikinsu. Hakanan dai za ka gansu a cikin sutura komai tsadarta, su daban kayan daban. Bakin ƙofar ɗakin suka yi sallama daga ciki Iya da aminiyarta ta sallah suka amsa suna barin zancen da suke yi. Uwani ta duka tare da shigowa ciki da Aya a bayanta tana faɗin gafaran ku dai. Iya ta ɗaga kanta tana faɗin Uwani. Uwani ta ce na'am Adama. Iya tana washe baki ta ce sannu Uwani. Uwani ta zauna saman gwiwoyinta ba tare da ta sauke Aya ba. Suka gaggaisa sannan aka yi magana cikin taushin lafazi suka ba da amanarta. Iya tana ta gyaɗa kanta ta ce to alhamdulillahi. Ai ko ba ku ba mu amanar Aishatu ba, a matsayin mu na danginta dole ta zame mana. Fatan mu dai Allah ya ba mu zaman lafiya ya sa an yi kenan sai dai mutuwa ta raba. Tsofaffin suka amsa da amin. Sannan daga nan suka fita aka wuce da ita asalin ɗakin da mahaifanta suka rayu ciki, wanda kuma ita ma idan ta zo gidan take sauka ciki. Suna nufar ɗakin ƙamshin turaren wutar da aka sa a ɗakin ya fara yi masa maraba. Aya da ke bayan Uwani har sannan ta wani irin lub tana sauke ajiyar zuciya akai-akai ga hucin numfashinta da ke fita da zafi sosai. Saman gadonta Uwani ta ƙarasa ta ajiye ta tare da gyara mata mayafinta. Mutane 'yan rakiyar amarya sai kallon ɗakin da aka gyara aka ƙara masa ɗan girma da yanayin ginin suke yi suna faɗa a'a gaskiya Iyami sun yi ƙoƙari sun fitar da 'yarsu kunya, ku dubi kayan da suka yi mata duk an ƙure su. Ai kam Aya 'yar gata ce domin kaf garin nan babu wanda aka yi wa kaya kamar wannan. Ko masu iyaye maza a raye albarka wallahi. Allah ya ba ku zaman lafiya ya saɓa hali. Kallon sauran yara yaran ciki Uwani tai kafin ta ce to haka ya isa. Duk wanda ya shigo ya ga ɗakin ya fita dan Allah mu samu iska. Yarinyar ma ba lafiya ce da ita ba, ku farfata haka nan dan Allah wasu su shigo. Haka aka dinga shiga da fita ana jinjina dukiyar da aka zuba mata. Kaya ne irin na zamaninta, gadonta irin fabric bed ɗin nan ne da babban closet ɗinta mai ƙofofi 8, sai miro da 'yan kujerunta 5.
Five seater set a gefe. An zagaye ɗakin da chiffon cotton satara kalar furniture ɗinta. Ƙasan ɗakin kuma an shimfiɗa mata sabuwar ledar ɗaki mai kyau da ɗan center carpet ɗinta. Nasiha Uwani da tsofaffin suka kawo ta suka yi ta mata. After then da ƙyar Uwani ta bata maganin da Iyami ta bayar aka biyo su da shi ta sha. Sannan suka yi mata sallama suka fito tare da janyo mata ƙofarta. Sannan suka je suka sake yi wa Iya sallama, suka jaddada amanar Aya a hannunta kafin su bar gidan, jikinsu duk a sanyaye da ganin irin gidan da aka kai ƙaramar yarinya kamar Aya. Ita kan bayan tafiyar su kwanciya kawai ta yi, amma ilahirin jikinta ya mata nauyi ga zafin da ya yi. Kuka kuwa ba a ma maganarsa, domin ita kanta zuwa yanzu ta gaji, ta ba wa kanta haƙuri ganin babu mai rarrashinta. Sautin ajiyar zuciyar take saki akai-akai kawai ke fita tare da zazzafan numfashinta. Tun baya tafiyar su Uwani da ta limshe idanunta da suka yi nauyi. Yayin da take hakaito abubuwa da yawa a ranta, tana addu'ar tausasan baby pink leɓɓanta suke motsi kaɗan kaɗan. Idan ba wai ka kalle ta ko ka saurari yanayin fitar numfashinta ba, babu yanda za a yi ka fahimci me take cewa. Cikin yanayin da ke nuna gajiyawarta take ambaton Allah, tana faɗin, "Ya Allah, idan har wannan auren babu alkhairi cikinsa, Allah daga haka kuma a nan gurin ka ɗauki raina kowa ya huta." Idan ta yi maganar sai kuma ta tuno umminta da Iyami, sai da ji kamar bata kyauta masa ba da take roƙon Allah ya ɗauki ranta. Hakan sai ya sanya ta koma addu'a tana faɗin, "Azibul ba'as rabban nas wa shifi anta shafi'i, la shifa'a illa shifi'uka shifa'an la yughadiru saqama, astaghfirullah atubu ilaika." Haka dai ta juyi a saman gadonta. Bayan tsayin lokaci sannan a hankali jikinta ya fara sakewa. Zafin da ya fara sauka tare da zazzaɓin. Ko da su Uwani suka dawo daga kai Aya a gida, a gida suka samu ummin ta zaune ta buga tagumi. Dan ba su jima da fita daga gidan ba. Iya ita ma ta dawo ta nemi guri ta zauna ta yi gurum kamar mara lafiya. Kai da ganin yadda ta yi shiru zaka san tana cikin zulumi da kokwanton biye wa Iyami da ta yi. Ta ɗauki Aya ta ba da aka yi mata auren da ta tabbatar ba so take ba. Sai yanzu take tuhumar kanta, me yasa tun farko da aka fara maganar bata ɗauki Aya sun bar garin ba? Me ya sanya da ta amince kuma bata kafa sharuɗa akan ko da wasa aka cutar mata da yarinya ba, ba za ta bari ba? Sosai ta yi zurfi a cikin tunani, hawayen tausayin ‘yarta suna ɗiɗɗiga kan cinyarta. In fact, bata san sanda ta fara yin su ba, don haka ko shigowar su Uwani ma bai sa ta dawo hayyacinta ba. Har suka ƙaraci surutansu wanda ba nan gidan za su kwana ba, suka yi masu sallama suka fita. Godiya sosai Iyami ta yi wa Uwani da tsofaffin bayan sun gama yi mata bayanin yadda suka yi da Iya. Iyami dai sai addu'ar zaman lafiya take ta yi ta bin jikarta da su. Ummi kuwa ba ta tabbatar da cewar wai Aya ta tafi kenan ba sai da ta zo kwanciya bacci ta ga gurin kwanciyar ta wayan babu alamar ta. A nan ta zage ta yi kuka mai ciwo tare da addu'ar Allah ya zaunar da su lafiya kafin bacci ya ɗauke ta cike da mafarkin Aya. A can gefen Ahmadu kuwa, tunda ya bar garin yake cikin damuwa da fargabar abin da zai biyo baya. Tabbas ya san a dalilin ƙin zuwan da ya wancan satin dole wani abu ya faru a gida. Even though babu wanda ya sanar masa komai har yanzu, amma duk lokacin da ya tuna abin da su iya suke shirin aiwatarwa a kansa da Aya, sai ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. A da idan aka ce masa wai za a haɗa shi aure da Aya, tabbas zai iya cewa ƙarya aka yi. Duk da ya san da maganar wasiyar da uncle ɗinsa mahaifin ita Aya ɗin ya bari, to amma ai bai ambaci sunansa ya ce lallai shi yake nufin ya auri ‘yarsa ba. Wani dalili ne yasa za su yanke ya haɗa ta da shi bayan ba shi kaɗai ne namiji ba? Kawai akwai samari a gida da suka isa aure, ko kuwa dai dan shi ne babba a ciki kuma bai yi aure ba. Ya saba duk sati ranar Juma'a zai baro cikin garin Kano zuwa gida. Duk inda yake ko ya je baya taɓa yin sallah a ko'ina sai a nan masallacin garinsu. Amma tun da aka yi wannan maganar 2 weeks ago ya tattaro ya taho, ya ji bai sha'awar sake komawa. Sai dai zuwa yanzu idan ya tuna da gida da iyayensa sai kuma ya ji gwiwoyinsa sun yi sanyi. Sosai yake jin yana kewar gida da ganin mahaifansa tare da nadamar ƙin zuwan da ya yi. Ya san za su shiga damuwa sannan za su yi tunanin ko wani abu ya same sa, shi yasa bai je ba. Hakan zai tayar masa da hankali, don haka ne ma ya ƙudurce a ransa yau komai zai faru dole ne zai tafi. Ya gwammace ya fuskanci duk wani hukuncin da mahaifinsa ya zaɓar masa akan ya saɓa masa Allah ya fushi da shi. Da yammacin ranar ta Juma'a kuwa ya gama haɗa kayansa ya yi packing ɗinsu gefe. Ya koma ya zauna gefen katifarsa yana duba wani English novel.
Hakanan ya ji baya sha'awar shiga garin da rana, ya fi son ya shigar dare, babu wanda zai kula da zuwansa. Sanin ba lokacin zai tafi ba, yasa yake zaune yana karanta littafin da ke hannunsa tare da ƙoƙarin kwantar da hankalinsa. Yayin da wani sashi na zuciyarsa kuma yake cike da firgici da bai san asalinsa ba. Hakanan ko littafin da yake hannunsa, idan da za a rutsa shi da bindiga a lokacin, ba lallai ya iya bayanin abin da yake karantuwa ba. Tursasa kansa kawai yake yi kamar babu wani abin da yake damunsa. Yana ta zaune shiru yana jiran lokacin tafiyarsa ya ƙarasa ya kama hanya. Yayin da duk bayan wucewar lokaci sai ya ɗago kansa ya kalli wall clock tare da sauke ajiyar zuciya. Sannan aka kiran sallah ya je yi sallar magrib ya dawo ya buɗe ƙofar flat ɗinsa wanda kamfani da yake aiki da su suka mallaka masa. Ɗan madaidaicin gida ne da ke ɗauke da falo sai ɗakuna uku da kicin da bathroom a kowane ɗaki. Gida ne daidai da na zaman mutum ɗaya mai kyau da tsari. A hankali yake tafiya cikin rashin kuzari, banda wani irin ciwon kai da kuma ilahirin jikinsa da rashin samun wadataccen bacci a kwanakin ya kassara lafiyarsa. Har ya sa mutane da yawa a ofis suka fara fuskantar yana tattare da damuwa, kuma har suke tambayarsa lafiya yake kuwa?